أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mai saduwa a masallaci mai barka masu ta zakina gurbin mali a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Lahadi 27 ga watan Safar miladiya ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan tara miladiya ta 2022. Karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiur Rahman Mubarak Kori. Muna gabar ƙarshe ta Fathu Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ni magana akan hukumar da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi a rana ta biyu bayan an buɗe garin Makka. Sannan za mu tashi da malai yake cewa taqawul ansar min baqa'ir rasul sallallahu alaihi wasallam fi Makka. Tsoratar da Ansarawa suka yi game da gudun kada Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zai zauna a garin Makka. Kaga dama Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin shi dan Makka ne. A Makka aka haife shi, a nan ya girma, a nan ya rayu, a nan ya komansa. Dalili yasa da mutanen garin Makka suka nemi kashe shi, yasa ya bar garin Makka ya koma garin Madina. To yanzu kuma gashi an riga an buɗe garin Makka. Garin Makka ma ya zama garin musulunci. Daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zai gujewa a farko na za a iya salwantar da rayuwarsa ko za a iya cutar da shi ko ana da wasu tafiya, yanzu wannan matsala ta riga ta kawo. Saboda garin yanzu ya koma shi ma garin musulunci gaba ɗaya, da haka mulkinsa da komansa ya dawo hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yasa sai mutanen garin Madina suka fara yin tsoron fato kuma kada fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yanzu kuma zai zauna a garin su, danginsa, ɗan uwansa, kowane gasa. Kuma yanzu ga haramin Allah, ga nan harami tare da shi, ga nan ɗan uwansa, ga danginsa, hankali ya kwanta. Da aka yi suke gudun kada maza Allah ya ce yanzu ba zai kuma garin Madina ba. Walamma tamma fatu Makka, malace lokacin da aka gama buɗe garin Makka gaba ɗaya, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba manzon Allah iko da dama na buɗe garin Makka, wa hiya baladu wa watanuhu wa mawlidi. Malace kuma dama garin Makka garin sa ne, kuma nan ne dama mazaunin sa, wa mauliduhu kuma nan ne dama inda aka haife shi. Idan ba dole ba, ba wanda yake so ya bar garin da aka haife shi a nan ya girma ya tashi ba inda ya sani sai dole. Qala ansar fi ma bainahum. Ansarawa mutanen garin Madina a tsakankanin su ba tare da sun shawarci kowa ba, su ya su yan Madina sai suka yi shawara suka ce, a tarawna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza fataha Allahu alaihi ardahu. Shin wai kuna ga idan har Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya ba shi dama ya buɗe garin Makka, Allah ya buɗe masa garinsa, ya samu dama ya rinjaye akan mutanen garinsa, wa baladihu kuma ya samu ya nasara akan garinsa, an yi kima biha, shin kuna ga zai zauna a garin ko kuma zai biyo mu koma garin Madina? Sai suka fara shawara. Wasu suke ganin cewa a ai manzo Allah zai zauna a garin Makka ne. Wasu suke ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi mu ne mu koma garin Madina. Da aka suna wannan muhawara tsakanin su, wa huwa yad'u ala safa rafi'an yadayhi. A lokacin da su suke wannan tattaunawar, Maki sallallahu alaihi wasallam yana kan dutsen Safa ya daga hannayensa guda biyu masu albarka yana addu'a. Falamma faraga min du'a'ihi qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma addu'arsa gaba ɗaya sai ya ce musu, ma za ku sai ce an sara mutanen Madina, wacce magana kuka yi? Me kuka tattauna a kai? Qalu la shay'a ya Rasulullah. Suka ce ya manzo Allah, babu abin da muka faɗa, ba abin da muka ce.
Kaga suna su koyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suka tattauna, dan ba za su so ya ji cewa a maganar su suna tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zauna a garin Makka ko kuma a garin Madina ba. Da ka ba su magana ya ji ba. Falam yazal bihim hatta akhbaru. Mazala bai guce bai yana ta tambaye su. Wai me kuka tattauna ne? Suka ce manzo Allah babu mai bai ce a'a akwai abin da kuka faɗa, ku dai ku faɗa mini. Sai manzo Allah ba abin da kuka faɗa, ce a'a kun tattauna wasu maganganu, ku faɗa min mana. Daga baya dai suka ce wallahi ya manzo Allah mun dan tattauna ne. Mun sani ne cewa kai dan Makka ne. Ana ka haife ka, a nan ka girma, a nan ka rayu, baka san ko ina ba sai nan. Yanzu kuma gashi Allah madaukakin sarki ya baka dama da iko na ka samu ka buɗe garin Makka. Da garin Makka ya dawo hannunka. To sai muke tunanin wala Allah ko dai zaka zauna a nan mu mu koma gida, ko zaka bi mu mu koma gida. Shi da wannan tattauna. Faqala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma'azallah, tsarin Allah nake nema. Ina neman tsarin Allah. Almahya mahyaku. Manzala ya ce wajen rayuwata shi ne inda ku kuke rayuwa. Kenan wajen rayuwa shi ne wajen rayuwar ku. Wal mamatu mamatuku. Manzala ya ce wajen mutuwa ta shi ne wajen mutuwar ku. Kenan a inda kuke rayuwa, a can garin Madina da kuke rayuwa, a can zan ƙara rayuwata. A garin Madina da za ku mutu can, ni ma a can zan mutu. Da haka maganar wai in zauna a nan ba zan koma da ku ba, ba ta mata su ma. Da haka tare za mu koma, a can za mu ƙara shi rayuwar, kuma a can zan mutu koma ga Allah. Ta yaya za a wayi gari lokacin da su mutanen wannan garin suka nemi kashe ni, suka fidda ni a garin nan, suka yi mitin na za su kashe ni, kuka zo ka yi mitin a karan kanku, kuka yi shawara, kuka ce ya kamata in zo in bi ku koma garinku, za ku bani kulawa, za ku bani kariya, rayuwata za ta cikin tsaro, iyalaina da matana da komai za ku ba su kulawa, dukiyarku dukiyar addini ce, ‘ya'yanku ‘ya'yan addini ne, garinku garin addini ne, kuma sai yanzu da aka waye gari ƙarfinku da taimakonku da nasararku aka baka cimma wannan mission ɗin, kuma daga baya in juya muku baya in ce a nan zan zauna, Annabi ce ba zai yi ba. Allah ya tsare da irin wannan mutunci. Da haka wajen rayuwa ta can garin ku, kabari na ma a can garin ku zai zauna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ba za ka taɓa tsammanin ya rashin karamci ba. An gane? Da haka mutanen Ansara ya suka ji daɗi, hankalin su kwanta. Akhudul bai'a. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka fara masa chaffa, aka fara masa baya chaffa. Wa hina fata Allahu Makkah ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muslimin. Ma ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ba da nasara wajen ba wa manzansa damar buɗe garin Makka tare da musulmai, ta bayyana li ahli Makka al-haq. Mutanen garin Makka sai gaskiya ta bayyana a gare su. Suka gane cewa addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi fa shine addinin gaskiya. Me yasa? Babu wani mutum da Balarabe a wancan lokacin ko ba Quraishi ya san cewa Allah madaukakin sarki in dai ba akan addinin Allah yake ba, Allah ya bashi nasara ya shigo garin da ɗakin Allah yake ci nasara akan mutanen da ke ba da kula da kariya ma ɗakin Allah. Har yau ɗakin Allah an ga mutumin da ya samu wannan galabar, to addinin da yake kai addinin Allah ne, addini mai ɗakin ne. Ai ba ku manta ba, Abraha al-Ashram ya zo daga Ethiopia da zummar zai zo ya rusa ɗakin Allah. Amma daga ƙarshe me ya kasance? Allah madaukakin sarki ya turo musu tsuntsaye, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim taran ababil. Ya ga Allah madaukakin sarki ya maida musu kaidin su kansu, Allah madaukakin sarki ya turo musu tsuntsaye da duwatsu daga wutar jahannama kafafuwansu, suka yi jefa mutanen. Kaga da yake shi Abraha addini da yake kai ba addini mai ɗakin ba ne, sai Allah bai bashi nasara wajen ya ci nasara akan ɗakin ba. To amma yanzu gashi Maki sallallahu alaihi wasallam ya shigo, A lokacin ma mutanen garin Makka gaba ɗaya fita suka yi, suka ce kai ne mai ɗakin, kuma Allah ya kare ɗakinsa. Amma yanzu gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake addinin da manzo Allah ya zo da shi addinin mai ɗakin ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci nasara akan mutanen, ya buɗe garin Makka, ya shiga, an samu nasara. To wanda ya sa Larabawan da da ba su da addinin manzon Allah ba, ya za ka waye gari sun nutsu, suka ce to wannan addinin da Muhammad ya zo da sallallahu alaihi wasallam addinin Allah ne, addinin mai ɗaki ne. Wanda ya sa Larabawa da suka samu nutsuwa suka shiga addinin musulunci. Shi ma da ya ce a nan tabbayar ahli Makka da haq, mutanen garin Makka sai gaskiya ta bayyana gare su karara, wa alimu suka samu ilimin cewa Allah sabila min jahilil Islam, babu wata hanya da mutum zai samu tsira gaban Allah gobe kiyama face illa sai ya karɓa addinin musulunci. Saboda Allah ya tabbatar musu cewa addinin da manzo Allah ya zo da shi shine addinin Allah. Fa azanu lahu, da gaba ɗaya mutane suka yunkura domin karɓan wannan addinin, wajtama'u bai'a, gaba ɗaya suka taru aka cincirindo dan awa Annabi sallallahu alaihi wasallam cabbar shiga addinin musulunci. Fa jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala safa bayin nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna akan dutsen Safa yana wa mutane cappa, yana wa mutane baya. Umar bin Khattab asfala minhu. Manzala yana saman dutsen, sai na Umar kuma yana kasan dutsen. Ya kuzu ala nas, manzala kuma dan Khattab yana karɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cappar mutane. Wannan shi Umar ni ma na musulunta, na manzala baya, sai na sai ce ya Rasulullahi wani ya musulunta, ya yi baya. Annabi sai ce kabiltu, na karɓa. Wani ma ya zo ce ni ne wani, na yi baya, na musulunta ga addinin musulunci, na manzala baya. Sai na sai sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai karɓa. Fa baya'u ala sami wa ta'a. Mutanen garin Makka gaba ɗaya suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, suka su cappa akan za su zamanto masu jin maganarsa, kuma za su zamanto masu ji, masu yin da'a ga maganarsa. Fi mastata'u, gwargwadon abin da za su iya. Akwai abin da ya fi mutum ba zai iya yi ba. Da su kai alƙawari cewa sun yi mubaya da sami wa ta'a, cewa sun ji, za su ji, za su da'a, za su ji, za su yi biyayya akan addinin da Musa alaihi wasallam ya zo da shi. Wa fil madarik, ma ya ce a cikin jami'ar madarik, rawa ruwi an nabi sallallahu alaihi wasallam ma faraga min bai'ati rijal. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yin cappa ga maza, a kaza fi bai'ati nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma ya fara karɓan cappa ga mata. Wa huwa ala safa, manzo Allah yana kan dutsen Safa, Umar qa'idun asfala minhu. Sai na Umar kuma yana zaune a ƙasa, a ƙasan dutsen Safa, yana karɓan caffar, yana isa ta ga Mamaki sallallahu alaihi wasallam. Fa baya'ahun bi amrihi, sai na Umar yawa mata mubaya'a. Kenan mace sai ta zo da ishara da hannu ta yi mubaya, sai na Umar ya mata ishara cewa an karɓi mubaya'a ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an karɓi mubaya'a ta. Sai na Umar ya karɓi baya, amma ta bi su umarnin da sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Wa yuballighuhunna anhu, sannan kuma duk saƙon da annabi ya faɗa sai ya gaya wa mata, saƙon da mata suka faɗa sai na Umar sai ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Faja'at Hindu bint Utbah imra'atu Abi Sufyan mutanakkira. Ana cikin caffan mata sai ga Hindu matar Abi Sufyan ta zo ta ita ma za ta yi mubaya, amma ta batar da kama, ta canza kayan da ya kamata a ce Balarabiya wa Qurayshiya, Hindu matar sarkin Makka ta sa, sai dai disguise. Ai ka san matar sarakuna, kayan matar sarakuna kayan su ma da wani, amma ta sa kayan da ba za a gane ta ba, ta sa niqabi, ta rufe fuskar ta, sai da tafi ake kallo. Annabi ya san ta ƙwarai. Ai tana daga cikin mata da suka cutar da manzon Allah iya cutarwa. Lokacin da Abu Sufyan ya yi nuna zai musulunta, da ya je ai sulhu kan kisan da ƙabilar da suka masa mubaya suka yi Banu Bakra, manzon Allah ya yarda. Abu Sufyan ya musulunta na can, amma da yake mutum ne mai son mulki, sai manzon Allah ya masa hikima ya ce to za a bar maka sarautar ka a hannunka, yake na son mulki.
Da ya zo sai dan fara nuna matar cewa fa addinin musuluncin nan shi yake so shiga. A take ta dira a kansa. Ta ce masa rago, matsoraci, kaza kaza. Kawai dan ka ji labarin Muhammad ya taho da tawagar mayaka, zai zo ya buga garin Makka, zai yi yaƙi, shikenan kawai za ka zo kan kawai ta dinga sukarsa tana ta aibata shi. Da ka ta yi iyayen ta wajen ta ga ta ɓata addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta soki manzon Allah, ta soki addinin Allah. Da haka ita sai take ganin laifinta babba ne, tana cikin wanda ya kamata a ce an kashe su ne ma. Tana cikin wanda ya kamata a ce kashe su ma za a yi. To sai gashi yanzu kuma an wayi gari fa ruwa ya kayo ɗan kaya. Dole ta musulunta. In ba ta musulunta ba ma to za a kama ta a matsayin fursuna ya ba ne Musa a kashe ba. Ita ma in ta fahimci gaskiyar addinin musulunci sai take so da musulunta. To amma in ta zo haka tana ganin kamar abu ba zai yi ba. To ita zo ta yi disguise. Khawfan min rasulillahi an ya'rifaha. Tana jin tsoron Annabi sallallahu alaihi wasallam kare gane ta. Lima sana'at bi Hamza. Saboda abin da ta aikata wa Sayyidina Hamza. Ita ta tura Wahshi ya kashe Sayyidina Hamza. Saboda ya kashe mata babanta, ya kashe mata ɗan uwanta. A Badar. Da aka Audu ta ce Wahshi ibn Harb, idan ka kashe min Hamza, ka kashe min Hamza, ni kuma na ma alƙawari, dama kai bawa na ne, ni kuma na ma alƙawarin sai dai da kisan Hamza shine yancin ka. Da haka kawai ka kawo mun gawar Hamza, ka tabbatar da ka kashe Hamza, kawai ka samu yanci, ka zama ɗa. Ka zama ɗa. Kuma na daga cikin abin da nake so shine ina so ka fasa ƙirjinsa makaranta a baya, ka ciro min zuciyarsa. Dan zuciya irin ta Sayyidina Hamza ba zuciya irin ta gamgarin mutane ba ce. So nake in cinye zuciyarsa ɗanye, rama abin da ya mun a kisa kan kisan babana. Kenan Washi kuma ya je nasara ya kashe Sayyidina Hamza. Amma daga ƙarshe shi ma ya zo ya musulunta. Ya zo ya musulunta. Manzala ya karɓi musuluncinsa. Amma annabi sai ya ce Washi, in ina magana, in kana zama tare da ni, kada zama a gabana, ka daina zama a gabana, kuma inda wani malam can baya. Eh, yadda duk abin da zan yi ba zan ke ganin ka ba, dan ina ganin ka ina tuno da kisan da kawa babana sai na Hamza. Washi ya kai rayu har ma yake cewa to shi yanzu ya kasa ganewa. Zaman shi a bawa ne ya fi damun sa ko shigan shi musulunci da irin wannan abin da ya ɓata manzala rai ya fi damun sa. Da haka ya alƙawari ya ce in Allah ya yarda sai na maye gurbin abin da na ɓata a cikin musulunci. Shin Allah ya sanya wannan. Lokacin da za a tafi musulman yaƙi musulman kazzab ya zama yana gaba. Target ɗinsa shi ne tunda wannan mutum ya ce shi annabi ne. Ai ba taɓa samun mutum da irin wannan katubar ba a zamanin manzo Allah ya masa. Za ka wani sai na Abubakar Siddiq ya je nasara yana daga cikin wanda suka kashe Musailama kazzab ya ce wani wani. Ya ce idan a can na yi barna to za ni Allah da na gyara laifin na wancan. To shi ne sai malamin cewa saboda abin da ta yi na kisan sai na Hamza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bai kunna ala an la tushriku billahi shay'a. Yace mata zan muku mubaya'a ne da sharadin cewa Allah tushriku billahi shay'an, kada kuwa Allah mutum sai ki shirka. Fa baya Umar nisa ala an la yushriku billahi shay'an. Sai na Umar ya ce to manzo Allah ya ce in za ku baya akwai sharadi. Sharadi shine ba za ku yi Allah mutum sai ki shirka da komai ba. Ba bautar lata, ba bautar Uzza, ba bautar gunki, ba bautar kaza, duk babu. Har da za a gani matan yanzu kenan akwai buƙata musu wa'azi. Idan suna nan amma wasu shirka suke wajen boka ne, ɗan duba ne, matsafi ne, suna ta zuwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an gaya mata wanda sun amince. Manzala sai su wala tasriqna. Wala tasriqna, sannan ba za ku na satan kuɗin mazajen ku ba. Suna yi. Ta zama ni da wata.
Idan ya ce riga ɗan rataye ta ɗan tsakura baya ɗan tsakura ne. Wala ya tasriqna, annabi ce amma to kuma za ku yi na sata. Karanci fa kana Hindu bintu Utba a lokacin sai ta ce inna ba su fiya rajulin shahih. Ta ce amma fa Abu Sufyan mutum ne fa matsolo, mutum ne matsolo. Fa in ana asabtu min malihi hanatu, to ya kenan idan na dan tsakuri dan wani abu kaɗan a cikin dukiyarsa, shi kuma ya al'amarin zai kasance? Ba yi ba zan yi ba, kaɗan zan ɗan tsakura, dan mutum ne matsolo baya son ba mu abincin da zai ishe ni da 'ya'yana, amma na kan ɗan tsakuri kaɗan hakan na a cikin dukiyarsa. To shi ga na kesin ya yake, shi ma satan ne. Fakala Abu Sufyan, Abu Sufyan yana tsaye a gefe, sai ya ce wa ma asabti ko nake halal. Sai ya ce da abin da ke ɗan tsakura halal ne a gare ki, ba matsala, cika da tsakura. Dan shi yanzu kwanciyar hankalinsa shi ya tayar da za ta musulunta. Dan babban matsalarsa a musuluntarsa ita ce wannan matar. Dan har sun yi faɗa da ita, ta ce za su koma gidan babanta, ya ce gidan da baki koma ba. Ta ce matsoraci kawai, ka ganin ya zo da runduna, sai ce ya ai kin san ni a babin ya ba matsoraci ba ne. Suka faɗa kaca kaca, to ya sai gashi an waye gari wanda yake ganin ta zama masa ƙalubale a musulunta ta yi da za ta musulunta. Ya ce ba matsala, abin da kike ɗiban ma ba matsala, za ki yan yafe miki. Wa dhahika rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam sai dariya, wa arafaha, annabi ne gane ta. Da yake ya ga tunda ake magana Abu Sufyan bai sa baki ba, yanzu ya ji wata mata mai niqabi ta yi magana, mijinta ya ce a abin da kike ɗiba naki ne, dukiyar da ba ta haka ba za a isa ce wa wani in ya ɗiba ta zama tashi. Annabi sai ya gane, oh, ashe wannan matar Abu Sufyan ce. Faqala, annabi sai ya ce wa innaki la Hindu. Manzala sai ya ce ke ɗin nan Hindu ce bintu Utba. Qalat na'am. Tace ƙwarai ni ce ya manzon Allah. Fa ku amma salafa ya nabiyallah. Tace ya ma'aikin Allah, kai afuwa kan abin da ya wuce a baya. Kisa sai na Hamza amma afuwa. Amma afuwa. Afa Allahu anka. In ka min afuwa kan abin da ya faru a baya, kai ma Allah zai maka afuwa. Faqala, manzala sai ce wala yaznina. Umar, a gaya musu kuma banda zina. Faqala, sai ta ce a wata ziniyar lura ya kuma dama tana zina ne? Zuwa lokacin da baiwa aka sai da yin zina, ya kuma tana zina ne? Da yake dama mace ce ba dama yadda kasan ta miji, idan za ta bi yaƙi ɗamara take sha ta yi shiri kam kam a cikin yaƙi, yadda ka san namiji aka take shiga yaƙi da kan saka nan ta yaƙi. Annabi yana faɗa tana faɗa, ta ce ya kuma tana zina ne? Faƙala, annabi sai ce wala ya qatulna auladahunna, daga yau kada su ƙara kashe 'ya'yansu saboda gudun talauci. Faƙalat, sai ta ce rabbainahum sigar, mun rene su ƙanana 'ya'yan namu, mun rene mutane ƙanana, mun rene su ƙanana, wa qataltumuhum kibara, muka rene suna ƙanana sai da suka girma, ko kuma ko kashe su. Ta gaya wannan Allah kenan kisan da annabi yawa arna a filin Badar, mu mun rene su da ƙanana sun girma, ba ya kashe wata dawa ya kashe ruwa da ba, mun rene su suna ƙanana sai da suka girma, ku kuma sai ku kashe su. Fa antum wa hum a'lamu. Tace sai tace da ku da su can abin ya rage ku ka san yanzu ya za ku bar matsalar ku. Mu dai ba ma cikin kes, mu mun rene suna ƙanana, kun kashe su bayan sun girma, da haka yanzu matsalar ku da ku da su ne kawai, mu ba ma ci. Wa kana Ibnu ha Hanzala bin Abi Sufyan ka qutila min Badr, dan ta Hanzala an kashe shi a ranar Badar. Fa dhahika Umar, sai na Umar yi dariya hatta istalqa, har sai ne bai bai saboda dariya, sai na har sai ne faɗuwa saboda magana ta cewa mu mun girma da su sai da suka girma, ko kuma kuka kashe su. Sai na Umar ya dinga dariya. Fa tabassama Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Faqala, annabi sai ya ce wala ya'tina bi buhtanin, kada su zo da wani kirkirarren abu. Faqala, sai ta sake cewa wallahi lil buhtan da amrun kabir. Ta ce wallahi ma mun sani kirkirar abin da ba a yi makan gaskiya abu ne babba, abu ne muni. Wa ma ta'muruna illa bi rushd. Ta ce wallahi babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke umarta mu da shi face shiriya wa.
Makarim akhlaq, da halaye masu girma. Kai da abin da ya faɗa wallahi abu ne mai kyau. Duk mai hankali ya sani. Faƙala, kaga ba wanda yake magana sai ta ba. Haka ta tashi a cikin maza mafi girma ta girma ita ke tashi. Idan ana mita da ruwa zuwa take a wajen mutum. Tana ana faɗa tana faɗa. Ana faɗa tana faɗa ta yi jahiliya. Maza tana benci da samu wajen zauna ita ma a yi magana ta tashi ta bigi benci ta ce wannan sokanci ne, ta shashanci ne, ta tsorata ne. Akwai yaƙin da ba so tafiya ba ita da yawan sai an ce. Dan na daga cikin wanda suka zabarar da Ali Uhud har da ita. Ta ce ko ba maza ba za su yi ta shirya za su tafi. Kaji ta miji. Ko ta mace ne? Na? Ta mace ko ta miji ce? Eh ba. Ma ne yake cewa wala ya annabi sai ya ce wala ya asina ka fi ma'ruf. Sannan kada su saba wa annabi a cikin abin da ya umarce su da shi na kyawun ɗabi'u da halaye. Faqalat, sai ta ce wallahi ma jalasna majlisina hada. Ta ce to ai dama a nan da kaga mun zauna kana faɗa muna ji, ba mu zauna ba a wannan gurbin namu wa fi anfusina an nasika, kuma a cikin zuciyar mu muna da nufin ka faɗa mu saba ma, wallahi ba wannan ba ne zo da mun zauna ne ka faɗa mu ma biyayya. Gaji to haka a cikin maza ma da wallahi Abuja da zai faɗa ta ce ba za a yi abin da ka faɗan ba, abin da za ka yi ka ce. Mijinta zai faɗa ta ce kai rago ba za a yi abin da ke so a yi ba. Kai Hindu wayo wala ma raja'at, lokacin da ta dawo gida, ja'alat tuksiru sanamuha, sai ta ɗauki gatari ta dinga karya gunkin da take bautarsa a gida. Wata kul tana cewa kunna minka fi garuri, da mun kasance muna tare kai a cikin rudu ne dama, kai ba Allah ba ne, rudu ne kawai mun rude ne yasa muke bauta maka, amma kai ba Allah ba ne. Ta ya zan ji in sassaka da hannuna in ci Allah? Yanzu ai gaskiya ta riga ta bayyana, da wannan rudani da nake cikin ya riga ya yi. Wa bi sahih mukammu akai muka bauta. Wa bi sahih ma ya ce hadisi a cikin Sahih Bukhari, ja Hindu bint Utba, Hindu bint Utba mata Abi Sufyan ta zo ta ce ya Rasulullah, ta ce ya annabin Allah, ma kana ala zahari ainihin hali qaba'i, ta ce da bai kasance akwai a doron ƙasa, bai kasance a doron ƙasa akwai a tawagar mutanen da ke rayuwa a cikin wani tanti ba, a haƙu ilayya an yadillu min ahli qiba'u, wadda nake so na ga sun kaskanta a ƙarƙashin tantin ka ba. Wato abin da ke nufi shi idan aka ji yaƙi, ai ana yin rumfa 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 na shi iska. Wannan tawaga za su yi tantin na shi iska, wacce maka. To tana nufin ba a taɓa yin a baya babu wani tanti da arna suka haɗa wadda take so ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nasara akan wa'annan tantin arnan ba. A baya kullum so take ta ga tantin kafirai sun yi nasara akan tantin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ma asbaha al-yawm, tace yanzu kuma an waye gari ala zahal ardi ahlu qaba'ina habbu ilayya an yaghzu min ahli qaba'i. Tace za mu waye gari wallahi babu wata tawagar mayaka da nake son na ga sun yi nasara akan tawagar sojojin ka, wallahi babu kiyama manzon Allah. Burina so nake na ga tawagar mayaƙan ka ne kullum suke nasara akan tawagar mayaƙan da suke yaƙar ka. Kaga an waye gari da tana ƙin manzon Allah, yanzu an waye gari tana son manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa da mummuna Allah ya ce ba za su taɓa daidaituwa ba. Idfa billati hiya ahsan, Allah ya ce ka tunkuɗe mummuna da abin da yake mafi kyawu. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce za a zo a waye gari wanda da tsakaninka da shi da kana masa kyakkyawa, tsakaninka da shi in dai da abokin gaban ka ne, Allah ya ce idan kana nuna masa halayen ƙwarai ɗabi'u masu kyau, za a zo a waye gari Allah ya ce ka annahu waliyyun hamim, zai zama to kamar masoyinka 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 na ƙarshe, majibincin lamarin masoyinka na ƙarshe.
Amma sai Allah ya ce wala yulqaha illa alladhina sabaru. Babu wanda za su yi riskan irin wannan ɗabi'a sai wanda suka yi haƙuri, suka yi juriya. Wala yulqaha illa zu hazzin azim. Allah ya ce babu wanda za su yi riska irin wannan ɗabi'a kyawawa sai wanda yake da rabo babba ba, rabo mai girma. Ai nan ma haƙuri yau. In kai ne Hindu ta ma abin da ta wa manzo Allah, ko ta tuba suka kashe ta. Dan ba za ka yi haƙuri ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam har dariya manzo Allah yake mata. Da haka manzo Allah ya mayar mata abin da ta hada munana, manzo Allah ya saka mata kyakkyawa. Malaci kala wa aidan wallazi nafsi bi yadihi. Manzo Allah ya ce kuma ina rantsuwa da wanda take hannunsa. Qalat, tace ya Rasulullah, tace ya manzon Allah. Bayan ta wuce wasu manzo Allah ce kuma ina rantsuwa da wanda take hannuna. Qalat, tace ya manzon Allah, inna ba su ya rajulun masik. Ita ne matsalar mijinta ne ya dame ta. Tace wallahi ya manzon Allah, mijina mutum ne matsolo, mutum ne marowaci, mutum ne mai hannun jarirai, hannunsa irin na 'yan dambani, ya manzon Allah baya bani. Shi yasa malamai suka ce duk mace tana son namiji ya zamanto yana da halaye guda uku, mace ta fi jin daɗin zama da namiji mai hali uku. An gane? In ya shigo gida inda kana asibiti. In dai in ya shigo gida ba yi da ƙwaƙwafin sai ya ga ina aka masa ne. Eh, babu ruwansa. In ya ga ya yi ajiya an bata, ko ya ce abu ba a yi ba, ko ya ce kar a yi sai aka yi, to babu ruwan sai ɗauki zai kan bai gani ba. A share mun ɗakin nan kafin na dawo, ban share ba. Asali ma zo suna da yara sai ta ƙara ɗakin datti. To babu ruwansa, sai ɗan samu waje da gyaggyara, ɗan gyaggyara, sai samu waje da ya ce a kawo tona in ci. An gane ai? Yawwa, sannan kuma yana da sakin hannu. Namijin da yake da yawan ungo, kuɗin ce ba ne, 800 ya kamata 1000. Eh, idan za ka fita ka ce to yau ba ce ba ce akwai kayan ce ne, akwai mai abinci, to ga 500 nan ba ki dan gami awara. Ai dai ka san dai 500 ba na cin awara ba ne. Jimma da ci awara 500 ya kamata a kai ta emergency. Kwai si. Me ba ku dariya? Mutum ya sa awara 500 a gare shi, wallahi ya kamata a kai shi emergency.
Malam, akwai na roba ba, wata bai wuce guda 10 ba. Malam, malam, malam.
Kuka musu? Kuka musu? Za ci 30 kenan?
To ai wannan mai araha ne, to ai wannan mai tsada ne. Akwai a take away kwata kwata bai wuce guda 10 ba, ₦500.
To, na'am. To kaji. To shine mace ce ita wannan matsalar fata da mace shi matsala, shi yasa ake so namiji ya zama to mai yawan ɗauke kai. Kuma mace ba ta son namiji mai yawan mita. In ya fara faɗa tun da asuba har sai azahar ta yi. Akwai matar ce idan miji ta fara faɗa da daddare, wallahi ta yi bacci ma tashi ta yi ta zauna ya ci gaba. Allah in yana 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 yi, in bacci dan kwashe ta sai ya tashe ta sai ya ci gaba da yi. Allah zai fara tun daga isha har asuba yana faɗa. Zai ta yi har asuba yana faɗa. Yana faɗa. To mace ba ta san haka. Ta fi so idan kai ɗaya biyu ko shi kenan kai. Wato gyaran mace abu ne mai sauƙi ba. Ita mace ta fi gyaruwa da ido akan gyaruwa da faɗa. In yanzu mace za ka ga abu sai ta gani a idon cewa ba su ba. To ta fi gyarawa akan da kai ta hawa kana jiri kana sauka da ita. Allah in ka ce in ka ga abu ai ba kawai sai ta gani a idon ka. Kawai to ya ishe sai ka ta gyara ne. Amma wajen kuma ta faɗa ba, to abin da kai faɗa a kai ne wallahi a nan zai kwana. Abin da za ka yi kai. Ka gane wannan? Amma idan kai shiru ka kalli abin, to shi kenan ko ga kan abin ka tsaya. Ta san ai an yi ne, ka san ta yi laifi a wani abu. Sai ka wuce, wala za ta gyara. Allah, akwai al-muslimul muyassir, littafin Yusuf bin Maryam al-muslimul muyassir ya kawo kafofi guda takwas a ciki. Ya tuna kan mawdu'ai topics guda takwas. A ciki akwai sulhu usra, akwai yadda ake gyara zamantakewar gidan aure.
Yace duk wanda gidan shi yake so yayi kyau in zai zama aure, to sai ya kula da wasu abubuwa manya manya guda 15. Idan ba a same su ba, zaman aure ba zai taɓa yin daɗi ba. Ita mace ta kiyaye ɓangaren ta, kai ma ka kiyaye ɓangaren ka. Idan kowa ya kiyaye nashi ɓangaren, cikin taimakon Allah sai ga gidan ya zamanto gidan kwanciyar hankali, maskan, gida ne wanda kowa yana jin daɗin zaman gida. Fa hal alayya harajun an ut'ima min alladhi lahu iya alayka an at'ima min alladhi lahu iyalana? Nace ya manzo Allah, shin kana ga babu laifi in dinga dan ɗiban wani abu in ciyar da iyalanmu a cikin dukiyarsa? Qala la arahu illa bil ma'ruf. Manzo Allah ya ce babu laifi ki ɗiba, amma kuma ki zama da kyautatawa banda albazaranci. A wata riwaya, a riwayar Muslim, manzo Allah ya ce ku zi anti wa baniki ma yafiki bil ma'ruf. Ke da yayin naki ku ɗebi abin da zai ishe ku amma da kyautatawa. Dole sai malamai suka ce idan kana tafiya kana ana matarka abinci, kuma ga abincin a sto, abincin da kake ba su baya isan su, ya halatta ta tsallaka ta window ko ta saka yaro ta window ta ce yawan gobe bi mu ƙara abin da zai ishe su koshi, babu almubazzaranci, babu barna a ciki. Wallahi azim halal suka cewa haram ba ne, dama haƙƙin su ne. An fi kuma ma ja'alakum mustaqlifina fihi, ku ciyar da dukiyar da Allah sarki ya ba ku don ku wakilai ne akan dukiyar. Kudin matarka kai Allah yake bawa, kuɗin ɗanka kai Allah yake bawa, kuɗin duk mutanen da ke tare da kai a iyalanka kai Allah yake bawa. Idan ka musu ƙaurin musulunci ya ba matarka dama ta ɗiba amma da kyautatawa ba tare da almubazzaranci ba. Iqamatu sallallahu alaihi wasallam bi Makka wa amalihi fiha. Kwana nawa manzo Allah ya zauna a garin Makka, kuma wasu aikace aikace annabi a garin Makka? Wa qamatu sallallahu alaihi wasallam bi Makka 19 yawman. Malaki manzo Allah ya zauna a garin Makka tsawon kwana 19. Yujaddidu ma'alim Islam, manzo Allah yana ƙara jaddada al'amura na addinin musulunci. Annabi na ƙara tabbatar da tauhidi, ana ƙara tabbatar da sallah, ana ƙara tabbatar da aikin haji, ana gyara abubuwa. Wa yushirin nasi lil huda wa tuqa. Manzo Allah yana shiryar da mutane zuwa ga zanto masu shiriya, zanto masu kiyaye dokokin Allah. Wa khilal hadhihi al-ayyam, malaka wannan tsakanin kwanaki 19 din, amara Abu Usaid al-Khuzai, manzala ya yi umarci sahabinsa Abu Usaid al-Khuzai, fajida ashabul haram, ya gyara wuraren bauta da ke cikin harami. Da an kawo wani dutse ransa, an kawo dutse an sa shi a jikin ɗakin Allah, ana ake canfi. An gane? Manzala ya ce kai nan Mina ne, nan maqamu Ibrahim ne, nan kaza ne, nan kaza ne, nan kaza ne. Manzala ya sa gaba ɗaya ka gyaggyara abubuwan yadda ya kamata. Bayan barin manzala garin Makka ya koma Madina, Qurayshawa kafirai sun jirkita komai. Maqam Ibrahim ba inda yake ba, kaza komai ya jirkice. Manzala ya sa aka mai da komai position din shi, aka gyara komai da ya kamata. Duk wani dan burbudin wani abu da ake da shirka, duk manzala ya sa a kwashi. Yankan da ake wa gumakan da ke cikin harami, manzala da ya sa aka gyara jinin, aka gyara wajen, aka share komai ya zama clean. Yanzu babu abin da ake a cikin bautar Allah. Wa bata sarayahu li da'wati al-islam. Daga nan kuma manzo Allah ya fara shirya sojoji, rundunar mayaka wanda za su fara kira. Yanzu ba magana yaki ba ne, dan annabi yanzu ya riga ya yi ƙarfin da wai a tura muku a ce wai a je a yaƙi ku kuna dan wata karamar kabila, dan wani ƙaramin gari. A babu, kawai ta soke ku za ya ce ku fa annabi na yi. Annabi yanzu ya riga ya wani ƙarfin da kawai sai dai a ce kai ku shiga addinin musulunci kawai. Manzala daga gari dinga saraya, dinga tura rundunar mayaka da shi baya ciki domin a kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Wani kasin lautani da ci kayan haul Makka. Manzala daga nan kuma ya shirya mayaka da za su dinga tafiya kewayen garin Makka gaba ɗaya na rubusa gumaka. Da akwai yadda ka san yadda gunki a garin Makka an maida shi yadda ka san gyaɗa, ko ina ka zagaya gunki ma. Allah kayi kwanan nan gunki, kwanan can gunki, can kwanan gunki. Wasu so suke zama ne ko ina kake akwai Allah za ka bauta. Kowane kwana kai akwai Allah, don ko ya shiga da buƙata. In kai kwanan nan ka samu ɗan gajeren gunki, ka daga hannu ka roƙe shi, idan bai biya buƙata ba ko ce gaba ga dogo, sai ka daga hannu ka roƙe dogo. Wala Allah abin ya kuma bin su ma wala Allah abin ya fi ƙarfin gajeren suka dogo ne zai iya. To annabi ya tura ya ce gaba ɗaya a cikin haram, a cikin garin Makka kakaf, annabi ce baya so ya ga gunki ko ɗaya. Annabi ya sa gaba ɗaya aka je aka dinga tsibbike su. Fa kusira kullaha, gaba ɗaya sa aka je aka tsibbike su, aka kakkarya su.
Wana da munadi bi Makka, manzala ya sa wani bai shila da ya shila garin Makka cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya zanto ya yi imani da Allah da ranar lahira, fala ya da'a fi baitihi sanaman illa kasara. Kada mutum ya je ya bar gunki a gidansa face sai ya karya wannan gunki. Annabi ce kowane gunki a karya shi, ba a so, an hana, an hana. Asaraya wal ba'ud mala ce ga wasu rundunar mayaka da annabi tura wanda shi baya ciki, da kuma wasu tawagar sojoji da annabi tura su yi su yaki. Akwai da sun yaki, akwai da ma kuma kawai kira su kai. Mala ce wajen ma'anna rasulullahi ba da fati, bayan manzo Allah ya hankali shi ya kwanta, an samu nutsuwa, komai ya shiga sit, garin Makka hankali ya kwanta, ana fitowa a yi sallar azahar a harami, annabi ya ja sallah, a yi sahu a kewaye ɗakin Allah, sallah ake yanzu ba zuwa ake aika ba. Bayan annabi ya ga komai ya nutsu, gari ya nutsu, komai ya daidaita, babu wani ƙalubale, babu wani barazana, babu wani tashin tashina. Ba ta Khalid bin Walid ila Uzza, manzala sai tura Khalid bin Walid zuwa ga gunkin Uzza li kamsi layalin baqina min shahr Ramadan. Mali ce 25 ga watan Ramadan, shekara 8 bayan hijira. Li hadimaha, manzala ya ce idan ka je ka rusa Uzza duka, ka rusa ta. Wa kanat bi Nakla, tana wani waje da ake ce wajen Nakla, waje ne mai zuwa mai sosai. Wa kana li Quraishi wa jami'i Bani Kinana. Shi ita wannan Uzza din Allahn Qurayshawa ne da kuma kabilar Banu Kinana. Kaga yadda aka yi na bauta, kowane kabila da Allahnsu. Ya ce kamar Allahn Hausawa, Allahn Baburawa a biyu. Za mu yi wasan. Karatu ne kawai. Ina. Wai ya azama asnami. A Uzza ita ce Allah mafi, ita ce gunki mafi girma na Qurayshawa. Babba ce. Wa kana sadanuha Banu Shayban. Masu kula da ita kuma su ne kabilar Banu Shaybanawa. Fa kharaja ilaiha Khalid fi 30 farisan. Khalid da zai fita sai ya ɗauki zaratan sojoji mutum 30. Hatta intaha ilaiha, har sai da suka je inda gunkin yake. Fa hadamaha Khalid, ya sa takwabi ya ruguza ta. Walamma raja ilaiha sa'alahu Rasulullah. Lokacin da ya dawo, annabi sai ya tambaye shi, hal ra'aita shay'an? Yace da ka rusa gunkin, ka ga wani abu ya fito maka? Qala la. Yace amma zalla ba kuma ba. Qala, annabi sai ya ce fa innaka lam tahdimha, ba ka rusa ta ba, kuma a kusa kai. Faraja ilaiha fahima, kuma ka rusa ta. Faraja a Khalid mutaghayyizan. Khalid ya koma a fusace, ran shi a ɓace, kajjara da sai ya zara takwabinsa. Fa kharaja ilayhi imra'atun qayyana. Yana zuwa da yayi kan dan guntun tubarin da ya rage, ashe ita matan na ciki. Wato yadda suke ba damfara suke da ita. Idan ka zo ka kana da buƙata, akwai masu gadin ta, suka ce ya Uzza, ya Uzza, ina bukatan kaza kaza, yana damuna matsala ta kaza. Sai ka je wata murya kasa kasa, sai a gaya maka abin da zaka bayar na sadaka, sai a yi kuma kuɗi. Wallahi ma da sai a yi kuma kuɗi. In aka yi kuma kuɗi, wani lokaci sai a ce, sai su ce ka jefa mata. In ka jefa, idan dare su wayannan yan kowan nan da ke jikin ta ɗin, sai su buɗe ƙofar, ya shiga da ita macen da su wayannan yan kowan nan ɗin, sai su shiga a yi lissafi, sai a irga yau kasuwa nawa aka yi, cinikin nawa aka yi yau, sai a irga, sai a ba ta percentage ɗinta, sai a ba ta. Akwai malaman tarihi suka ce akwai da ta yi faɗa da su masu abin, su suka ce su suke kawo kwastomomi. Dan ku suna fita layi layi suna irin kuna da buƙata ga Allah a zuwa yau ku suna fita su yi kwastomomi. Ita kuma tana ganin cikin shan zafi, dan ciki akwai zafi yayi, to abu ne a rufe da kada a ciki an dan maka dan huji huji da asuba asuban farko a zuwa sata ciki. Eh, ba za a ce ta da daddare, tana ga ita kowa shan wahala, To ya za a yi kuma kuɗin su ya fi naka? Aka ɗan yi yamin sai haka ne asiri ya so ya tonu. To kuma ya suka ga cewa fa idan asiri ya tonu, ɗan abin da ake samu ma kuma za a rasa. To ya ba za ka yi zulu. To shine ta koma ɗaki. Ita tsohuwar ta koma ɗaki. To Khalid da yayo kanta shine ta fito tsirara. Sauda baka mace ce baka irin nashira turas kanta a warwatse, gashinta babu kiso, a tarwatse gashinta. Faja'ala sadi yasihu biha yasihu biha. Shi mai gadi sai yake mata ihu yana cewa ki gudu, ki gudu. Fa daraba Khalid kafin ta ankara ta gudu kawai Khalid ya yi kanta sai ya datsa mata takobi. Fa jazalaha ithnain. Khalid da ya datsa mata takobi kawai sai ya raba ta biyu. Haka bai ba ce mata wallahi bai ba ce kai an yi yanzu ana yi a ba ma so shiga ruwa kai bayanai wallahi kawai sai wanda bai bai da daga kan jera ba ta gida biyu ta kwabinsa gefe ɗaya fari, gefe ɗaya, gefe ɗaya. Sun maraja ila rasulillahi fa akbar ya kuma ga annabi sai ba shi labarin cewa ya manzo Allah, mission completed, an gama. Fa kala manzo Allah sai ce na'am, yanzu ne kai aiki. Tilka Uzza, ai wannan mata ita ce Uzza din da kuke jin wata murya a ciki ana cewa Allah yana magana din, ita ce Uzza. Wa qad aisat an tu'bada fi biladikum abadan. Manzo Allah ya ce ta ɗeba tsammani daga yanzu kuma ba za a sake bautar Uzza ba, an ɗeba tsammani a sake bautar wata Uzza kuma har abada. Wannan da aka yi ta ƙare, ba za a sake bautar gunki ba har abada. Na biyu, kuma ba asa Umar Amr ibn al-As. Manzo Allah sai tura Amr ibn al-As fi nafsi shahr, a wannan watan Ramadan din, ila Suwa. Dama Uzza akwai Suwa, akwai gunki Suwa. Ya hadimahu. Manzo Allah ya ce Amr ibn al-As kuma ka rusa wannan Suwa din. Wa huwa sanamun bi Huzayl bi Ruha. Gunkin kabilar Huzayl yana wajen da ake shi mishi Ruha. Ala qirabatin ya mara ce nisan shi ya kai kilomita 150 shi ma da sharqai Makka, yana ta kudancin garin Makka. Ta kilomita 150. Akalla daga nan zuwa ya wuce mata. Eh, da garin Makka ba za a yi tafiya ya fi daga nan zuwa da mata sannan ya samu gunkin ya. Falamanta ilaihi Amru, lokacin da Amru ya je inda gunkin yake, kala musali mai gadin gunki sai ya ce wa Amru asmatu ne ka zo yi ma'ana. Kala sai ya ce amara Rasulullahi alaihi, annabi ne ya turo in rusa wannan ɗakin gunkin. Fa kala sai ya ce la taqdir ala zalik, ya ce ba za ka iya ba, ai Allah ba za ta barka ba. Kala lima, sai Amru sai ya ce me yasa kake ga ba zan iya ba? Kala tumna, ya ce ai Allah za ta hana ka, za ta kare kanta. Kala sai ce hatta ana anta albaqi. Amru sai ce kai mai gadin gunki, har yanzu da ba kai hankali da za a gane cewa wannan gumakan la yanfa wa la yadur ba. Innakum ta'budu min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna. Ai duk makamashin wutar jahannama la yanfa'u shay'an wa la yadurrun, ba za su yi amfani da komai ba, za su yi da komai ba. Wai hak kai sai ci kai tanka fa hal yasma wa yubsir, gunki yana ji ne ko yana gani? Sun madana fa kasarahu. Kare ce kai da Allah baya ji baya gani ma. Ta kore kawai kare ya kan gunkin. Amru as ya kan gunkin fa kasarahu, ya gunduwa gunduwa da wannan mutum mutumin. Wa amara asabahu fa hadamu bai kazanti. Amru as ya ce wa sauran soji da sarka shi, ya ce wannan ɗaki shi ne ɗakin masu kula da gunkin, ku rusa ɗakin masu kula da gunkin. Falam yajidu fihi shay'an, bas samu komai a ciki ba. Kuma qala lisani, sai Amru sai ce wa mai kula da gunkin, kai fara'ita yanzu ya gani ta mun wani abu na cutar da ni? Qala aslamtu lillah, ya ce wallahi yadda ka rusa wannan ɗakin na gaba abin da ya same ka, da mu a tsorace muke gani muke mai gunki zai yi wani abu, wallahi na yadda addinin Allah din sai na musulunta, ashe duk da ko ban kawai muke. Kar kana ganin cewa ba su da hankali, da kai ma ka zo a sani da Allah ne kawai tsare ka. Dan duk abin da ka tashi daga ana yi, to sai kana ganin kamar shi ne daidai. Kafin zuwan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Afirka, Bahaushe ne yake bauta, rana yake bauta.
Har yanzu akwai katafawa mutanen saman kan dutsen za ka samu rana suke mutuwa. Rana rana buɗe yanka miki rago. Ba? Eh, ki sha jini ki koshi. Da ka zo yanzu ba sai ya da ran za ka huta. Dan haka Allah madaukakin sarki ne kawai yake shirye da bawansa. A har yanzu ba kana gani akwai masu bautawa ba babu ba. Yanzu kwanakin baya cikin sati cika da suka wuce kaɗan nake karanta wani history a India. A yanzu haka an samu wani sabon addini a India a 2020 2020 ko 2021 ne an samu sabon addini kuma ana ta shiga shi kuma bautan keke su suke yi sosai ba a India. Kawai sun kuma abin da suka ga ya dace su bauta kenan. Sai suke bautan keke. Yanzu kuma sai an samu masu bautan gizo-gizo an kabut spiders, wallahi shi kuma spider ya Allah su za su sa shi a gaba su kalli sama su kalli inda ya gizo-gizo su yi bauta su yi bauta su yi roƙo su yi roƙo su yi ibada su yi ido su yi kuka su yi addu'a. A yanzu kuma addini ke bullowa shi kuma wannan kayan da Allah ne kawai ke tsara bayansa. A lokacin da kake ganin kamar an waye ne, to a lokacin kuma suke kare mata wuta ma bautar shanu kuma dama ya ma dai. A inda idan ka ci shanu ba dan gwamnati ta hana ba, idan ka ci shanu kana bautar shanu, wuta za a hura, rami za a yi babba a hura wuta, ana yin awa 20 ana hura wuta, amma kwalliya amma zanzaro a sama necktie amma gayi, wallahi malam sai a ɗauke ka da wajen jiwa, eh Allah, a ɗauke ka da kugiyan irin bulldozer ɗin nan, wallahi a sa ka a cikin wannan wutar saboda ka ci naman Allah. Ka ci naman Allah. Ko muna ganewa? To kaga kenan Allah madaukakin sarki ne kadai yake tsare ka kai ma da ranka a cikin musulunci. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha. Allah ne shi daga shi yasa babu wata ni'ima da Allah ya maka saboda ni'imar musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya cika muku musulunci a matsayin addini. Da haka ni'ima babba ce Allah ya ma da ni'imar musulmi. Allah mun gode ma. Allahumma salli ala Muhammad. Sai mu tashi aike uku ba. Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.